أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت، قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر، والله لا يهدي القوم الظالمين. أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها، فأماته الله 100 عام ثم بعثه، قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه، وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس، وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما، فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى، قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau ranar Juma'a, 14 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 26 ga watan 1, miladiyar haihuwar Annabi Isa ibn Maryama in sahha 2024. Gama wannan anguwa mai tarin albarka, Tudun Salmanu, da ke nan cikin garin Bauchi, ƙaramar hukumar mulki ta Bauchi a jihar Bauchi, a cikin wannan ƙasa mai albarka ta Najeriya.
A cikin wannan duniya ta Allah subhanahu wa ta'ala, munasaba na walimar auren ɗan uwa ko kuma ‘yan uwa, Malam Yazidu Yusuf Lawanta tare da amaryarsa Malama Maryam, da kuma Malam Ladan Abbas tare da amaryarsa Malama Fauziya Umar, da kuma Malam Yakubu Matawalle da amaryarsa Malama Juwairiya Umar, sa'an nan da Malam Rufa'i Umar tare da tashi amaryar Malama Fatima Jamilu. Allahumma barik lahuma, Allahumma barik alaihima, Allahumma jama'a bainahuma fi khairin. Walimar tana gudana ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'ati wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da almarhum Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa, Allah ya gafarta masa. Babban malamin mu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya masa rahama. Iyayenmu na haihuwa Allah ya yafe musu, waɗanda nasu kiraye Allah raba su da su lafiya, mu kuma Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Muna ƙara addu'a ga jagororinmu, khasatan Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, Alaramma Malam Yahuza Dan Muhammadu Bauchi, duka Allah ka haɗa mu da su gidan aljanna. Muna ƙara addu'a ga jagoranmu na jiha, Samahatu Sheikh Salihu Suleiman Ningi, Allah ƙara wa malam lafiya da 'yan majalisunsa na gudanarwa da agaji tun daga jiha har zuwa rassa. Dukkanmu Allah ka yafe mana, ka sa aljanna ce makomar mu. To 'yan uwa al'ummar musulmi, wannan munasaba da ta haɗa mu, aya ɗaya ne nake so alaramma zai karanta mana, akan ta za mu yi nasiha. Wannan aya bata banni ba, shi ma alaramman da zai jawo ta bata bar shi ba, kuma masu sauraron bata bar ku ba. Sai mun yi aiki da wannan ayar, to abin da muke nema a wurin Allah za mu same shi. To muna roƙon Allah ya ba mu. Allah subhanahu wata'ala ya mana wani gata mu al'ummar Annabi Muhammad. Allah ya mana wannan gatan, sauran al'ummomi ba su samu wannan gatan da mu muka samu ba. A da kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda shi kadai zai yi laifi ya jawo al'ummar Bauchi ko kuma al'ummar Najeriya gaba ɗaya ko ma duniyar gaba ɗaya Allah ya kifar da ita. Amma mu muna cin darajar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayan aiko shi, sai Allah ya mana rukusa akan wasu abubuwa wanda al'ummar da ta gabata ba su samu irin wannan ba. Babu shakka kowa ya san ana cikin jarrabawa a cikin ƙasar nan, mutane na cikin wahala da talauci da cututtuka da abubuwa waɗanda ba su da daɗi, wanda asalin waɗannan abubuwan laifuffukanmu ne suka jawo su, kamar yadda Alƙur'ani Allah ya ce: "Wa ma asabakum min musibatin."
وما أصابكم من مصيبة بما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Allah ya ce: "Wa ma asabakum min musiba", ba wani abu da zai same ku da wata masifa kowace iri ce, bima kasabat aydikum, da abin da hannayenku, a ruwaya kake nan fa, bima, mu a tamu bima ne babu faɗin, bima kasabat aydikum, da abin da hannayenku suka jangwalo, wa yafu an kasir, dan ma Allah yana yafa mafi yawa daga cikin laifuffukan mu jama'a. Wallahi da Allah bai yafe wa mafi yawa daga cikin laifuffukan mu da mun shiga uku. Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa.
ولو يؤاخذ الله الناس بما كسبوا ما ترك على ظهرها من دابة ولكن يؤخرهم إلى أجل مسمى، فإذا جاء أجلهم فإن الله كان بعباده بصيرا.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: "Walau yu'akhidhu Allahu an-nasa bima kasabu", inda Allah yana kama mutane da abin da suke aikatawa, ma taraka ala dhahriha min dabba, da Allah bai bar wata halitta akan wannan ƙasar ba, da yanzu wata maganar ake yi, wannan wa'azin da bai yiwu ba. Walakin yu'akhiruhum ila ajalin musamma, sai dai dukkan mu Allah na jinkirta mana ne zuwa ga wani ajali wanda yake ambatacce. Fa iza jaa ajaluhum, idan fa ajalin nan ya zo, Fa inna Allah kana bi ibadihi basira. Allah kasance dangane da duk abin da muke aikatawa Allah na gani. Saboda haka yan uwa, mu ji tsoron Allah. Kowa ya san inda yake daidai ya ƙara, kowa ya san inda yake ba daidai ba ya daina. Shi yasa gatan da Allah ya mana ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu.
إن تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم، نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما.
Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, idan mun nisanci gingima gingiman zunuban da Allah ya hane mu, nukaffir ankum sayyi'atikum, mu kuma za mu kankare muku ƙanana ƙananan zunubanku, wa nudkhilakum madkhalan karima. Allah ya shigar da mu mashiga ta karamci, gidan aljanna. Allah ka ba mu, Allah ka haramta mu wuta cin naman jikinmu. Domin bayan Allah na ƙwarai suna nisantar manya-manyan zunubai. Allazina yajtanibuna kaba'ira
الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذا أنشأكم من الأرض وإذا أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى.
Allah yana yaban bayan Allah na ƙwarai cikin suratul Najmi, ya ce allazina yajtanibuna kaba'ira lismi, suke nisantar manya-manyan zunubai, wal fawahish, da albasha, illa lamamu, sai yan ƙanana ƙanana waɗanda ba za a rasa ba. Inna rabbaka wasi'ul maghfira, lalle Ubangiji mai yalo gafara ne a gare mu. Huwa alamu bikum idan sha'akum min al-ardi, Allah shine mafi sani da mu lokacin da ya kage halittar mu daga ƙasa. Wa idan tumu ajinnatun fi butuni ummahatikum, da lokacin da muke janin a cikin uwayenmu. Allah ce fala tuzakku anfusakum, kar ku tsarkake kawunanku. Huwa alamu biman ittaqa, Allah shine mafi sanin wanda ke jin tsoron sa. Allahumma ja'alna minal muttaqina. Yan uwa al'ummar musulmi, duk sanda kaji Allah ce nisanci abu, to nisance shi. Domin duk abin da kaji Allah ce ka nisance shi, to girman abin nan ya kai girman sa. Shi yasa annabawan da Allah ya turo, an tura su wurin al'ummomi ne, kuma duk annabawan da Allah ya turo a duniyan nan sako ɗaya suke zuwa da shi: wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Wa laqad haqiqa ba'athna fi kulli ummatin rasula, mun aika ma kowace al'umma da manzo. Me saƙon nasu? An ibudullah, mu bauta wa Allah, wajtanibu tagut, mu nisanci bautar wani Allah. Kullu ma yu'badu min dunillahi fa huwa tagutu. Wannan ne saƙon da Annabi Ibrahim ya zo wa al'ummarsa, ya zo wa iyalansa. Wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina.
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام.
Wa idh qala Ibrahim, ka ambata lokacin da Annabi Ibrahim yake faɗi, rabbi ij'al hadha albalada amina, Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce, wajnubni, Allah nisanta ni, wa baniya, Allah ka nisanta 'ya'yana, an na'budu lasnam, da mu koma muna bautar gumaka. Shi yasa wani wurin Allah ce fajtanibu rijsa min al-awsani.
فاجتنبوا الرجس من الأوثان واجتنبوا قول الزور.
Fajtanibu rijsa min al-awsan, mu nisanci kazanta ta bautar gumaka, wajtanibu qawla zur, sannan kuma mu nisanci ba da shaidar zur. Baka ji baka ce ka ji, baka gani baka ce ka gani, baka sani baka ce ka sani. Kai ga dan iya kanin dan masani. Bayan Allah na ƙwarai, wallazina jitanabu taguta ay ya'budu.
والذين اجتنبوا الطاغوت أن يعبدوها وأنابوا إلى الله لهم البشرى فبشر عباد.
Suwaye?
الذي الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه.
Na yastami'una Ya suke?
أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم الألباب.
Wallazina jitanabu tagut, waɗanda suka nisanci gumaka, ay yabuduwa, da su bauta musu, wa anabu ila Allah, suka dawo zuwa ga Allah, lahumul bushra. Allah ce waɗannan suna da bushara. Fa bashir ibad, Allah ce aiwa bayina albishir. Wasu bayin allazina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, waɗanda suke sauraron zancen Allah, suke sauraron zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yattabi'una ahsana, suke bin mafi kyawu. Ulaika allazina hadahumullahu, waɗannan su ne Allah ya shiryar da su, Allahumma ja'alna minhum. Wa ulaika humu ulul albab, kuma waɗannan su ne mabota hankula, Allah ka sanya mu daga cikin su. Allah ya ƙara cewa ya ayyuhallazina amanu jitanibu kathiran min adh-dhanni.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم.
Na'am.
ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, ina masu imani? Ya ayyuhallazina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhanni. Allah ce ku nisanci mafi yawa daga zato. Inna ba'da dhanni ism, lalle sashen zato zunubi ne. Allah ce wala tajassasu, kar ku fita leƙen asiri ku dinga bin diddikin juna sai kun nemo laifin yan uwanku. Annabi Muhammad ya ce man tatabba aurata akhihi tatabba Allahu auratahu. Duk mai neman laifin dan uwansa shi ma sai Allah ya nemo nashi. Wa man tatabba Allahu auratahu yufdihu walau fi jawfi rahli. Duk wanda Allah ya bibiyi laifinsa ko sai Allah ya kunyata shi ko cikin iyalansa ne. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kada sashe su dinga cin naman sashe. Ayuhibbu ahadukum ay yakula lahma akhihi maita, yanzu ɗayan ku zai so ya ci naman dan uwan shi bayan ya mutu? Fakarihitumuhu, kuka kyamata ka. To wattaqullaha, mu ji tsoron Allah, inna Allaha tawwabur rahim. Lalle Allah mai karɓar tuba ne, Allah mai jin kai ne ga bayinsa. Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka ji kanmu. Wani malami yana cewa wa kun aliman anna dhunuba kabiraha bi sugura wa kubra qusimat fil mujawwadi. Yace ka zamo masani cewa zunubai manya-manya kai da ƙanana-ƙananan da manyan qusimat fil mujawwadi, dukkan su Allah ya rubuta su a lauhil mahfuzu. Duk abin da ka aikata Allah na ijiye da shi. Kiyama na tsayuwa zaka yi wa Allah ƙarin bayani. Abu Dalibul Makki ya ce jama'atu hafi aqwalis sahaba, ya ce na tattaro wasu zantuttuka daga bakin sahabban Annabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam
ridwanullahi alaihim. Yace fa wajadtuha arba'atun fil qalb. Labubukan da Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu, ya ce sai na samu guda huɗu a zuciya ake aikata su. Guda huɗu a ina ake aikata su? A zuciya. Abu na farko ashirku billahi, hada Allah da wani. Ita kuma shirkan nan ba ranar da za mu daina magana akan ta, wallahi sai ran da aka daina. In ana so mu daina magana shirka to a daina yin shirka. Amma bai yiwuwa kai da ake tunanin ma an dace ka ɗau hanya, ashe kai ma makakke ne, ka riga ka bace. Ba abin dariya ba ne, musiba ce. Wai ahlus sunna wai yana da awar an sa mai hannu, ka rasa na dama ko na hagu. Wallahi in na gano ka sa min hannu sai in cire, ba shi kenan ba. Har yanzu ba akwai waɗanda suke fama da jahiliya, wai in ya fito ya haɗu da makaho wai ba sa'a, idan ya haɗu da kuturu wai akwai damuwa. Da makaho da kuturu da kai mai lafiyan waye halice ku? To dan me zaka ɗauki aikin Allah ka sa wa bayin Allah ba su ji ba, ba su gani ba, ba su ma san kana yi ba? To wallahi ƴan uwa, saboda haɗarin shirka, har mai gida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah bai daga masa kafa ba. Wa laqad uhiya ilayka
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah ya ce wala kada haƙiƙa uhiya ilayka ya Rasulullah, mun yi wahayi gare ka ya ma'aikin Allah, wa ilal ladzina min qablika, mun yi wahayi ga annabawan da suka zo gabaninka, la in ashrakta, kai manzon Allah da a ce zaka yi shirka, la yahbatanna amaluka, da Allah ya bata ayyukanka, wala takunanna min al khasirina, da ka kasance cikin wadanda suke asara ayyukansu. Wa ya kamata ya bauta mu? Bal
بل الله فاعبد وكن من الشاكرين.
Balillah fa abu da Allah shi kadai ke da haƙƙin a bauta masa, kun mina shakirina, ka zama cikin masu godiya. Wa ma qadarullah.
وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون.
Allah ya ce wa ma qadarullah haqa qadari, ba su girmama Allah haƙiƙanin girmama shi ba. Wal ardu jami'an qabdatuhu yawm al-qiyama, ƙasar ma gaba ɗayanta damkar Allah ce ranar tashin alƙiyama. Was samawati matawiyatun bi yamini, haka ita ma saman nan da kake gani Allah zai nade ta da damarsa, subhanahu wata'ala amma yushrikuna. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki baran abin da kuke hada shi da shi. Wani malami yana cewa fi tilka hujjatuna minhum thamaniyatun min ba'di ashrin wa yabqa sab'atun wa hum Idris, Hudun, Shu'aib, Salih wa kadha Zulkifl, Adamu bil Mukhtar qad kutimu. Yace a cikin watilka hujjatuna sai da Allah ware annabawa 18, waya buka sab'atun wahumu, akwai kuma sauran guda bakwai. Jama'a, idan muka hada 18 da 7 sun zama nawa?
25.
To kaji ulil azmi minar rusuli, haka Allah ya tara su, yace da za su yi shirka gaba ɗayan su Allah zai bata ayyukan su. Wa tilka hujjatuna ataina.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه.
Allah ya ce wa tilka hujjatuna, wannan kalma ta mu ta la ilaha illallah, atainaha Ibrahima ala qaumi, Allah ce mun ba da ita ga Annabi Ibrahim zuwa ga mutanensa. Sai Allah ya ce
نرفع درجات من نشاء.
Allah ya ce mu ke daga darajar wanda muka so daga cikin bayi, saboda me?
إن ربك حكيم عليم.
Lalle Ubangiji gwani ne kuma shi masani ne. Wa wahabna lahu.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Muka baiwa ga Annabi Ibrahim da da Ishaqa shine na biyu, wa Yaquba shine na uku.
كلا هدينا.
Dukkan su Allah ce mun shiryar da su.
ونوحا هدينا من قبل.
Ai wa hadaina Nuhan min qablu, mun shiryar da Annabi Nuhu tun gabani, shine na huɗu. Wa min zurriyyati.
ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون.
Na'am.
وكذلك نجزي المحسنين.
Wa min zurriyyati, daga cikin zuriyarsa Dawuda na biyar, wa Sulaimana na shidda, wa Ayyuba na bakwai, wa Yusufa na takwas, wa Musa na tara, wa Haruna shine cikon na 10. Wa kadhalika najzil muhsinina, Allah ce kamar haka muke sakamako ga waɗanda suka kyautata. Ba ni na 11.
وكذلك نجزي المحسنين. وزكريا وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Wa Yahya wa Wa Zakariya shine na 11, wa Yahaya 12, wa Isa 13, wa Ilyasu 14, kullum min as-salihina. Allah ce dukkan su suna cikin bayan Allah na ƙwarai.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wa Isma'ila na 15, wal Yasa na 16, wa Yunusa 17, wa Ludan shine cikon na 18. Wa kadhalika wa kullum faddalna alal alamina.
وكلا
Allah ce dukkan su mun fifita su akan talikai. Wa min
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Bayan Wa min abaihim, daga cikin ubanninsu, wa zurriyatihim, da zuriyarsu, wa ikhwanihim, da yan uwansu, wajtabainahum, Allah ya ce mun zaɓe su, wa hadainahum ila siratin mustaqim, mun shiryar da su hanya wacce take madaidaiciya. Mun samu 18, Idrisu 19, Hudu 20, Shu'aibu 21, Zulkifli 22,
Ka tsallake Salihu.
Salihu 22, Zulkifil 23, Adamu 24, bil Mukhtari qad kutimu, da zababbe Annabi Muhammad. Shine cikon na 25 din. Shine Allah ya tattara su gaba da ya ce zalika
ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده.
Allah ya ce zalika hudallahi, wannan shiriya ce ta Allah. Ya hadi bihi man yasha'u min ibadi. Allah na shiryar da wanda ya so daga cikin bayinsa, domin akwai waɗanda sun ga waɗannan annabawan ba su imani da su ba, saboda Allah bai ba su shirya ba. To su 25 din sai Allah ya tara su ya ce
ولو أشركوا لحبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wala washraku, duka su 25 din da a ce za su yi shirka ga Allah, la abita anhum ma kanu ya'maluna. Allah ce da Allah ya bata duk abin da suka kasance suna aikatawa. Saboda haka bayan Allah, cikin gingima gingiman zunubai da mutane za su nisanta akwai ashirku billahi, hada Allah da wani. Abu na biyu, alqunutu min rahmatillah, ɗaya bai tsammani da rahmar Ubangiji. Haka kawai ka tashi da ɗan gajeren talaucinka, wai ka ce wai da ƙyar za ka yi arziki. To sai me in baka yi arzikin ba? Ko wani ya ce wai zai wuya Allah ya gafarta masa. To shikenan, tunda ba zai gafarta ma ba, ta futa. Allah da kansa ya ce qala wa man yaqnatu min rahmati rabbih.
قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون.
Allah ya ce ba mai ɗebe tsammani da rahamar Ubangiji illa dalluna, sai wa batattu. Allah sa ba mu cikin su. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Bayan nan Allah ya ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ga yawa bayina waɗanda suke barna ga kawunansu. Ina maƙaryata, ina masu rantsuwa da Allah kan ƙarya, ina masu wasa da sallah, ina masu wulakanta iyayensu, ina masu cutar da makwabtansu, ina masu tauye ma'auni, ina masu lalata zumunta, ina barayin akwatin zaɓe, ina informer, ina kidnappers, ina mashaya, ina 'yan caca. To, kar Allah ya kawo su kuwa. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, sai Allah ya ce la taqnatu min rahmatillah, kar ku ɗebe tsammani da rahamar Ubangiji. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Allah ka gafarta mana. Innahu huwal ghafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Abu na uku, al-isra'u anil masiya, dogewa akan sabo. Kana saban Allah, ka tuba ka ki, ka doge akan wannan saban ka'in da na'in. To sai cikon na huɗu, al'amnu min makarillah, amintuwa da azabar Allah. Eh, kaga mutum yana iskanci, wani aka yi magana sai ya ce ai Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ai ya ce duk mai la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Kaji dabba, shi har so yake ma ya shiga wutan, wai kaji wai duk mai la ilaha illallah ba zai dawama a wuta ba. Mu muna neman tsarin Allah daga wuta kullum. Bayan Allah na kware, wallazina yaquluna rabbana nasrif anna.
والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما.
Bayan Allah na kware, wallazina su ne waɗanda yaquluna suke cewa rabbana nasrif anna azaba jahannam, Allah ka karkatar da azabar wutar jahannama a gare mu, inna azabaha kana garama. To sai Allah ya tambaya. Wannan tambayan da Allah ya yi, Allah yana buƙatar mu bashi amsa. Yanzu don Allah jama'a, mun yadda cewa azabar Allah ta zo ta same mu tsakiyar dare muna bacci? Waye ya yadda a cikin mu nan wurin? Yan uwa, mun yadda azabar Allah ta zo mana da rana tsaka muna tsakiyar wasa? Yan uwa, wane ne jikin shi zai iya jurewa azabar Allah ya nuna mana kansa a nan wurin? To Allah madaukakin sarki shi ya tambaye mu. Tambayan da yayi, Allah ya ce a tambaye mu, shin za mu iya jumuri azabarsa ta zo mana bayata wahum na'imuna? Azabar Allah ta zo mana muna tsakiyar bacci.
Afa amina ahlul qura ayatihum basuna?
أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟
Ƙara tambayar su.
أومن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟
Ƙara tambayar su.
أفأمنوا مكر الله؟
La hawla wala
فلا يامن مكر الله إلا القوم الخاسرون.
Allah ya ce afa amina ahlul qura, yanzu mutanen Bauchi kun amintu ayyatihum basuna bayatahum na'imun, azabar Allah ta zo muku tsakiyar dare kuna bacci, kun yadda? Aw amina ahlul qura ayyatihum basuna duha wa hum yal'abun. Shi ko mutanen Bauchi sun amintu azabar Allah ta zo musu lokacin hantsi kuna tsakiyar wasa? Afa aminu makarallah, za ku yi amintuwa da azabar Allah? Fala ya manu makarallahi illa alqaumul khasiruna. Ba masu amintuwa da azabar Allah sai tababbu waɗanda suka yi hasara. Allah ya saba mu cikin su. Abu Talibul Makki yace wa arba'atun bil lisani, yace gingima gingiman zunuban da na tattaro daga bakin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace to guda huɗu kuma da harshe ake yin su. Can huɗu a zuciya, huɗu a harshe, in mun hada sun zama nawa? Na farko daga cikin hudun da ake da baki shine qaulu zur, shararo ƙarya haka kawai mutum ya zo ya shimfiɗa ƙarya ko ya ba da shaidar ƙarya, musamman wannan lokaci na jarrabawa da Allah jarrabe mu da wannan waya. Haka kawai mutum ya rubuta ƙarya ya auna wa duniya, za ka yi wa Allah ƙarin bayani idan alƙiyama ta tsayu. Ku kuma 'yan sharing da an tura ku 'yan sharing ne ko za a yi sharing da ku a wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Wallahi jama'a, mu nisanci shaidar zur. Allah ya yabi bayan Allah na kware, wallazina la yashhaduna zura.
والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما.
Wallazina la yashhaduna zur, bayan Allah na kware su ne waɗanda ba su ba da shaidar zur. Wa idza marru bil lagwi marru kirama, duk inda suka wuce suka samu ana lagawu, suka wuce ne suna masu karamci. Ya ku bayan Allah, mu nisanci ba da shaidar zur. Baka ji ba ka ce ka ji, baka gani ba ka ce ka gani, baka sani ba ka ce ka sani. Wallahi sai Allah ya tambaye ka. Tafi Isra'i, wala taqfu ma laysa laka
ولا تقف ما ليس لك به علم.
Na'am.
إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا.
Allah ya ce wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Inna sama, kaga majiyan nan kunnuwa, wal basara da magana idanuwa, wal fu'ada da mahankalta zuciya, kullu ulaika kana anhu mas'ula. Wallahi duk sai Allah ya tambaye mu akan su ranar tashin alkiyama. Saboda haka bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu nisanci ba da shaidar zur da faɗan zur. Abu na biyu, wa qazaful muhsanatil ghafilatil mu'minat, da yi wa katangaggun mata kazafi, wanda kuma yanzu yayin da ake kenan, baiwar Allah ta fito da hijabinta, he tsakuri wani ya ce "Eh, za ta tafi." Idan ka ce me, ya ce ai zina za ta kai. Ka kalli baiwar Allah ka ce mata mazinaciya, wallahi ko baka sha 80 a duniya ba, za ka sha su a filin alkiyama. Ku daina, bayi da kyau. Wata ta wuce ka ce mata mazinaciya, wata ta wuce ka ce barauniya, wata ta wuce ka ce mata yar maɗigo. Suratul Nur, Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu bi arba'ati shuhada.
إن الذين يرمون المحصنات الغافلات المؤمنات لعنوا في الدنيا والآخرة ولهم عذاب عظيم.
To ba ni tawon wacce nake so, wallazina yarmuna almuhsanati thumma lam yatu.
والذين يرمون المحصنات ثم لم ياتوا بأربعة شهداء فاجلدوهم 80 جلدة ولا تقبلوا لهم شهادة أبدا.
Bayan nan Wa ulaika
وأولئك هم الفاسقون.
Allah ya ce innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilati almu'minat, lalle waɗanda suke jifan katangaggun mata masu imani, lu'inu fi dunya wal akhirah, Su tsinannu ne, Allah ya tsine musu albarka duniya da lahira. Walahum azabun azim, kuma suna da azaba wacce take mai radadi. Allah ka kare mu. Allah ya ce wallazina yarmuna almuhsanati, waɗanda suke jifan katangaggun mata, summa lam yatu bi arba'ati shuhada, sa'annan ba su zo da shaidu huɗu ba na cewa sun gansu suna zina, ko sun gansu suna sata, ko sun gansu suna madugo. Allah ce fajliduhum 80 jalda, ku bulale su bulala 80. Duk wanda ya ma wani ƙazafi ko ya ma wata ƙazafi sai ya sha 80. Wallahi sai ka sha 80. Wannan kuma ko baka sha a duniya ba, wallahi zaka sha a filin alkiyama. Ku daina, bayi da kyau. Bayan nan wala taqbalu lahum shahadatan abada, ba za ƙara an san shaidar ka ba har abada. Wa ulaika humul fasiquna, Allah ce kuma waɗannan su ne fasikai. Allah ya saba mu daga cikin su. Wata rana an yi wata mutuwa zamanin Imamu Malik. Wata baiwar Allah, Allah ya mata rasuwa, sai aka sa wata ce mata wanka. Ta zo yi ma wannan mamaciya tsarki, kawai sai ta daki farjin matan nan, ta ce wai an daɗe ana abu kaza, sai hannunta ya makale. Mai wankan gawa hannu ya make.
Subhanallah.
Ana ta jira ta kammala wanka a sallaci gawa. Ta yi juyin duniya ta bambara hannunta a jikin farjin baiwar Allah nan, hannu ya ƙi bambaruwa. Dole aka tafi da fatawa wurin Imamu Malik. Ya ce a je a tambaye ta me ya sababa makalewar hannun nan. Ta ce wallahi daga ta ce an daɗe ana abu kaza. Kaji daga ta ce ai ta ga makewa kuma. Imamu Malik ya ce to a ɗan bulale ta bulala 80, ta sha 80 kawai. Aka fara zanen matan nan, an kai 71 da 2 da 3 da 4 da 5 da 6 da 7 da 8 da 9, ana tsula mata na 80 sai hannunta ya cire. Ta mata me? Ta mata sharri. Ku daina, bayi da kyau. Kar ka ga ka ci mutuncin wani a nan duniya, za ka raina wayanka idan alkiyama ta tsaye. Yau kuma kasuwar da take kwalawa kenan. Ba dama fa Allah ma arziki yanzu sai wani ya nemo wani sharri ya kakaba maka. Yanzu kai da Allah ba ku da alaka da Allah zai azabta ka. Dole sai mutane sun yanko wani kage sun manna ma. Ku daina, bayi da kyau. Allah ka gafarta mana. Abu na uku, rantsuwa da Allah akan ƙarya. Kuma yanzu abin da mutane suke yayi kenan. Abin da ya zo da shi ƙarya ne, kuma duk da haka sai ya rantse da Allah akan ƙarya. Ya halifuna billahi ma qalu.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله من فضله ورسوله. وما نقموا إلا أن أغناهم الله من فضله ورسوله.
وما نقموا إلا أن أغنيهم الله ورسوله من فضله.
وما نقموا إلا أن أغناهم الله من ورسوله من فضله. فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله في
عذابا أليما في الدنيا.
وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Allah ka gafarta mana. Yan uwa, Allah ya ce ya halifuna billahi ma qalu. Munafikai na rantsuwa da Allah akan ƙarya.
Cewa ba su faɗi abin da suka faɗi ba. Wala qad qalu kalimatal kufr, hakika sun faɗi kalma ta kafirci. Wa kafaru ba'da islamihim, sun kafirta bayan su musulmai ne. Wa hammu bima lam yanalu, sun yi burin abin da ba za su taɓa samu ba. Wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadli. Ba wani tukuici da za su yi sai dan Allah da manzansa sun wadatar da su daga fallarsu. Allah ce fa iya tubu yaku khairan lahum, in suka tuba shine mafi alkhairi a gare su. Wa iya tawallau, in suka juya baya, yu'adhibuhumullahu azaban aliman fi dunya wal akhirah, Allah zai musu azaba mai radadi duniya da lahira. Wa ma lahum fil ardi min waliyyin wala nasir, sannan a ban kasa ba su da wanda zai taimake su ko wanda zai jibinci lamarin su. Ya ku bayin Allah, ku kiyaye rantsuwa da Allah akan ƙarya, tana sabbaba wa mutum munafurci. Cikon na huɗu, as-sihiru, shine sihiri. Sihiri, yau siyasar wasu da me suke yin ta? Sihiri. Kasuwancin wasu da me suke yi? Sihiri. Neman auren wasu, sihiri. Kai, wannan ba karamar musiba bace ba. Yau lalacewar ta kai fa, wai hatta karatu da ake yi yanzu, karatu, wannan karatun da ake yi fa, wallahi akwai waɗanda suke ga wai sai sun yi wa malamansu sihiri sannan za su ci jarabawa. Prof, sai ya dage da azkar, wallahi ya dage da azkar. A ofis ba akwai wanda saboda tsabar sihiri yana zuwa ofis to ya gama lafiya. In kaga ya warke to ya fito a ofis din. Kuna ji fa, kwanan nan zaɓen nan da aka yi a Kano, wata matsiyaciya ta fito tana ba da labari wai ta rantse da Allah alƙalin da ya shari'a ma aljani ne. Wai lauyoyin ma gaba ɗaya aljanu ne, ba mutane ba ne. Mutane suna ta lalata imaninsu, suna ta asarar imaninsu. Wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman.
واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان.
Allah ya ce wattaba'u, sun bi, ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, abin da shaydanu suke faɗi akan mulkin Annabi Sulaiman, cewa wai akwai wani aljani Sakharul Marid. Da dama cikin malaman tafsiri suna kawo wannan kissar da ma anzalallahu biha min sultan, ba inda Allah ya baiwa Annabi Sulaiman wani aljani wanda ya mulki tare da shi. Allah da kansa ya ce wa ma kafara.
وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا.
Wa ma kafara Sulaiman, ai wa ma sahara Sulaiman. Annabi Sulaiman bai sihiri ba fa, ba da sihiri ya mulki duniya ba. Walakinna shayatina kafaru, su dai shaidanin su ne masu sihiri, har ma
يعلمون الناس السحر.
Yu'allimuna nasa sihira, suna sanar da mutane yadda ake sihiri. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga wasu malaman duk sun riɓe, saboda sai sun yi kuɗi ko ta halin kaka. Wasu sun koma tsibbu, su buga ƙasa su anshi kuɗin mutane, suna yi wa mutane sihiri. Ya ku bayin Allah, mu ji tsoron Allah, mu daina. Da mai sihirin da wanda ya zo a masa sihirin, duk a ji tsoron Allah a tuba. Ƙarya ce kawai. Duniyar ƙwara nawa ce? Kwana nawa ya rage maka? Allah ka gafarta mana. Ya ce wa salasatun fil batni, gingima gingiman zunubai na hango guda uku kuma a ciki ake yin su. Kaga an samu huɗu, an samu huɗu, sun zama nawa? Takwas. To ga guda uku in mun hada sun zama nawa? 11. Na farko ya ce shurbul khumur, shan kayan maye. Ga sunan nau'i nau'i, kala daban-daban. Allah ka kare mu. Abu na biyu, wa akli amwalil yatama, cin dukiyar marayu. Abu na uku, wa aklin riba, da cin riba. Kaga wayannan manya-manyan zunubai ne, kuma da ina ake yin su? A ciki. Shan kayan maye dai kowa ya san haramun ne. Ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
fajtanibu. Ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, innamal khamru, lalle giya, wal maisur, da caca, wal ansabu, da gumaka, wal azlamu, da kibau, rijsun min amali shaitan, kazanta ne daga ayyukan shaitan, fajtanibuhu la'allakum tuflihuna, ku nisance su, tabbas za ku rabauta.
Duk wanda ya ci dukiyar maraya ya ci masifa, ya ci bala'i. Kuma wallahi wasu duk sun fada ba su sani ba. Wai yanzu aka yi mutuwa akwai farar gawa, akwai bakar gawa. E, ita farar gawa ita ce wacce ake fito da shinkafa kula kula. Bakar gawa kuma shine mutuwar gidan Malam Ya'u. Ita wannan ba wani abin tabawa, bakar gawa kenan. A dinga dafo shinkafan marayu ana baku kuna ɗiba, kun ci masifa. Innal ladzina yakuluna amwalal yatama zulman.
إن الذين يأكلون أموال اليتامى ظلما إنما يأكلون في بطونهم نارا وسيصلون سعيرا.
Har ma Innal ladzina, lalle waɗanda, yakuluna amwalal yatama zulman, suke cin dukiyar marayu da zalunci, inna ma yakuluna fi butunihim nara, ba abin da suke ci wa cikin su sai wuta, wa sayaslawna sa'ira. Allah ce da sannu za su kona a wutar sa'ir. Allah ya kare mu. Sai kuma na ƙarshe shine riba. Yau 'yan kasuwa duk an fada, sai wanda Allah ya tsare. Mutum ya siyo abu da arha ya ijiye shi, wai sai ya tsada, ya kuntata wa al'ummar Annabi Muhammad. Tsaya ka ji saƙon Allah: allazina yakuluna riba la yaqumuna.
الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس.
Dalili.
ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا.
Allazina yakuluna riba, kun ga waɗanda suke cin riba, la yaqumuna, ba su iya tashi in alkiyama ta tsayi, illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, sai dai su yi tashi irin wanda shaidan ya bangaji rabin jikinsa. Ka tashi da paralyze filin alkiyama ma ka tashi lafiya lauya aka kaya, ballantana ka tashi da inna uwasu, inna uwamu ne ko inna uwasu, a ce ka tashi shamu gididi a filin alkiyama, ina masibar da ta kai wannan? Allah ka kare mu. Me ya ja musu haka? Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba, saboda su ke cewa ciniki na daidai da riba. Wa ahallallahu al-bai'a, Allah ya halasta ka siyo ka siyar, amma wa harrama riba, Allah ya haramta cin riba. To yan uwa, saboda lokaci, Malam Yazidu, ka ji tsoron Allah. Rashin iyali ne yayi. Ai duk wanda ka ji yana sai gari ya waye, bai aure ba ne. Wallahi bai aure ba ne. Malam Yazidu, kaga wannan taron da aka yi gaba ɗaya albarkacin aurenka ne, da kai da Malam Ladan Abbas tare da Malam Yakubu Matawalle da kuma Malam Rufai Umar, duk albarkacin aurenku ne aka taru wannan taruwar. A tura wakilai su je su an so muku auren nan, waliyai su baku. Kuma duk taron nan namu mun zo mun shaida auren nan, kuma a ce kun saki matan nan ba mu sani ba, ai kun cuce mu, Allah ya isa ba mu yafe ba. Ita ce magana ta gaskiya kawai, ita ce magana ta gaskiya. Wallahi jama'a, da yanda ake sanar da ɗaura aure haka ake sanar da saki, to in dai sakin bai wuce auren ba, to sai sun yi kankankan, sai sun yi kankankan. Saboda haka ina muku wasiya gaba ɗayan ku, ku ji tsoron Allah, ku riƙe matanku da adalci, ku riƙe su da kyautatawa, ku kyautata mu'amala tare da su, kar ku musu ƙarya, ku ba su lokacinku, ku tausaya musu. Annabi Muhammad a hajjinsa na bankwana ya ce istausu bin nisa'i khaira, ina muku wasiya alkhairi dangane da mata. Kaga a waje da kasan za a cinye juna saboda tsabar soyayya, amma in an shigo cikin gida ka rasa wani shedani ke shiga tsakanin mata da miji. To farko ina muku wasiya ku ji tsoron Allah. Wannan tsoron Allah kuma shine abin da masoyi ke gaya ma masoyinsa: walaqad wasaina allazina utul kitaba.
ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله.
Walaqad haqiqa wasaina allazina utul kitaba min qablikum. Mala isu, saurare ni. Mala Yazidu, haqiqa mun yi wasiya ga waɗanda muka baiwa littafi gabaninku, wa iyyakum, da ku kanku. Me Allah ya ce? Anittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mata rauni gare su.
Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mace kaman ƙashin haƙarƙari ne, in ka ce sai ka miƙar da ita, karya ta za ka yi, karya tan kuma sakinta ne. Annabi ya ce ko daɗi za ka ji da mace a karkacen nan da Allah halice ta, haka za a ji daɗin. In ma wuyan ne, a karkacen nan haka za a sha wuyan. Abu na biyu, ku dage da addu'a, a dage da addu'a. Wallahi mata da kake gani sun wuce duk yanda kake tunani. Ani ne shaida, ai ani ni ne shaida. Idan kana so ka sanya mata suke, ka je ka samu noti, ka shigar da shi rami a kaikaice, shi notin zai shiga? Idan za ka fito da shi zai fito? To waɗannan bayan Allah haka Allah halice su, sun yi kama da noti ya shiga rami a karkace, shigar su bala'i, fitar su masifa. To amma addu'a ita ce maganin duk wata matsala. Annabi Muhammad ya ce la yaruddul qada'u illa du'a. Ba abin da ke canza kaddarar da Allah ya rubuta za ta faru sai addu'a. Abu na uku, ka yadda da matsayin da Allah ya ijiye ka. Kullum yana ma angwaye wannan wasiyar. Haka kawai mutum bai da hali, yau ya siyo tolo-tolo, gobe ya zo da zabo, jibi ya zo da zakara. Wallahi mace ba a yi mata ƙarya, ba a yi wa mace ƙarya. Shi yasa Qur'ani ya raba gaddama, ya ce liyunfiq zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته.
Wa man qudira.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce liyunfiq zu sa'atin min sa'ati, mawadaci ya ciyar gwargwadon wadatar da Allah ya bashi. Ka kula da kyau, duk abin da Allah ya yi wa masu arziki sai da yi wa talakawa nasu. Ko me shinkafa akwai 'yar gwamnati ko akwai me 'yar Hausa ta gida, dankali akwai na Turawa, akwai na me ya ma fi zaƙi, musamman in baka da kuɗi. Wallahi ya fi zaƙi in baka da kuɗi. Wallahi hatta shadda duk tsadarta a duniya sai kaga an yi wa talakawa irin zanen komai iri ɗaya. Ya gama adansa da gezinansa, ka taho da ishirin kamaraya kai ma ka bubbuɗa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba ne? Kuma ma zanen fa iri ɗaya. Kai sa'a wani mai iPhone ya ɗauke ka hoto da rana, to wallahi mai gezinan ba abin da zai nuna maka. Saboda haka idan wannan ya siyo nama ya shiga da shi gidansa, in Allah ya sa gafiyoyi na kiwo a gidanku, make ɗaya kai ma. Wa man qudira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Allah ka gafarta mana. Ku kuma waɗannan amare, ina muku wasiya, kuma ku ji tsoron Allah. A halin da muke ciki a yanzu babu maza. Magana ta tsakani ga Allah, ba maza. In baccin wa'azi ake yanzu, duk taron da ake a duniya, da maza da mata suwa suka fi yawa? In ka je kasuwa suwa suka fi yawa? In ka je gidan mutuwa suwa suka fi yawa? Gidan biki suwa suka fi yawa? Makaranta suwa suka fi yawa? Wurin gulma suwa suka fi yawa? A cikin gari suwa suka fi yawa? In muku tambaya don Allah, in an yi hatsari a mota suwa suka fi mutuwa? Maza. Idan yaƙi ya faru ana kashe jama'a, suwa aka fi kashewa? Idan bom ya tashi suwa ya fi kashewa? Jana'iza a cikin anguwa ta suwa aka fi yawan yi? Ta maza. To Allah ya rufa muku asiri, ba a tashi kiyama ba ki ga aurenki kuma a ce kin yi sakaci kin fito a gidan mijinki. Yar uwa, ke ma kaman kin yi asarar zuwa duniya. Ku yi haƙuri da mazajenku, ku yi musu biyayya. Annabi Muhammad ya ce iza sallatil mar'atu khamsaha, duk matar da ta sallaci sallolinta biyar, wa samat shahraha, ta azumci watan Ramadananta, wa hajjat bait rabbiha, ta je ta ziyarci ɗakin ubangijinta, wa hafizat farjaha, ta tsare farjinta, ba ta zina, ba ta maɗigo, ba ta istimna'i, wa ba'at ba'alaha, Ta yi wa mijinta biyayya, Annabi Muhammad ya ce idan kiyama ta tsayu, ƙila laha, za a ce da ita, udkhulil jannata min ayi babin shi'it, duk ƙofar da kika dama shiga aljanna ciki. Ki bi mijinki, yi masa biyayya. Aure fa kaf abubuwa ne guda biyu: me yake so yi mishi, me bai so ki bari, shikenan fa. Mai zai faranta mishi rai i, me zai bakanta mai rai ki guje shi, shine aure. To kayan aure da aka yi miki an yi ne dan ki wanka ya gani, ki zama yar gayu a cikin gidanki. Allah ya yabe ku a wamayyu na shau fil hilya.
أومن ينشأ في الحلية وهو في الخصام غير مبين.
Bayan nan kuma ki iya abinci. Babin da ke bayani akan abinci, yawa, duk wacce bata yi abinci ba ta samu matsala, ta samu matsala kawai. Domin mu muna mutunta abinci, abinci na da daraja idanunmu. Domin duk inda ka ji Allah madaukakin sarki ya ce kulu wa sharabu.
كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية.
Allah ya sa muna daga cikin waɗanda za a gaya ma wannan magana. Kai daga jin kulu wa sharabu kuma ka ce hani'an, ko baka taɓa zuwa islamiyya ba ka san mai daɗi ne. Allah ka gafarta mana. Daga ƙarshe akwai ɗan uwa Alhaji Umar Siniya da Allah wa arziki ya tare a wannan gida. Ina taya shi jaje. Allah, ina taya shi jaje. Mu a ƙasar Hausa idan ka yi gida wai sai a taya ka murna ko? To jaje ake taya mutum. Wani bawan Allah a ƙasar Kufa ya mallaki gida, sai to wurin Sayyidina Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, ya ce yana so a yi masa takaddar shaidar mallakar gida. Sayyidina Umar dan Khattab radiyallahu anhu, afwan, Sayyidina Umar ya zira wa mutumin nan ido, ya fahimci kawai duniya ya sa a gaba. Sayyidina Umar ya ce, kace me? Ya ce takarda nake so ka min shaida wannan gidan nawa ne. Sayyidina Umar ya ce a kawo alƙalami, a kawo tawada, a kawo takarda. Ana kawowa sai Sayyidina Umar ya rubuta bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, ishtara mayyitun min mayyitin daran. E gagawa ya sayi gida a wurin matattu. A baka yadda ba? Kafin Alhaji Umar ya zauna a gidan nan an samu wanda suka taba zama ko ba a samu ba? In ma ba a samu ba, makwabcinsa mai nan gidan yana raye ko yana kiyama? Wanda ya gina nan gidan zai kuma mutu, wallahi zai tafi. Sai da Umar ya ce gagawa ya sayi gida a wurin matattu fi baladil muznibina, a garin masu aikata sabo, wasu kanil gafilina, a mazaunin gafalallu. Ya ce lahu arba'atu hudud, gidan na da iyaka huɗu. Alhaddul awwal yantahi bihi ila al-maut, iyakar gidan ta yi iyaka ne da mutuwa, dan sai an mutu. Kuma duk da ake ganin gidan nan da kyau, nan da wasu shekaru wani yaro na tasowa sai ya ce, oh, su baba ba a waye ba, ji wata katanga. Shi lokacin su kuma ba irin wannan katangan ake yayi ba. Yace wal hadd thani yantahi bihi ila al-qabr, iyakar gidan ta biyu ta yi iyaka ne da kabari. Wal hadd thalis yantahi bihi ila al-akhirah, iyakar gidan ta uku ta yi dangana ne da ina? Da lahira. Wal hadd rabi yantahi bihi imma ila aljanna wa imma ila an-nar. Yace iyakar gidan ta huɗu ko dai aljanna ko wuta. Ka san ita lahira tana burge, layi biyu ne a lahira, fariqun fil jannati, in dai baka ganka aljanna ba to wallahi wuta kai. Allah ka kare mu. Shi yasa abu uku na da sauƙi lokacin da kake da rai, kuma in ka mutu ba abin da ya kai su wahala. Na farko ruwan sha. Ruwa na da sauƙi lokacin da kake da rai, amma wallahi idan ka mutu ruwa wahala gare shi. Abu na biyu inuwa. Lokacin da kake da rai inuwa ko ƙofar coci ka je ka zauna ba mai tashin ka.
Amma wallahi idan ka mutu, inuwa wahala gare ta. To sai na uku, hanya. Yanzu idan aka tashi wa'azin nan, wani sai ya zaɓi unguwar da zai biya tafi gidansu. To lahira unguwa biyu ce, in dai baka ganka aljanna ba, to sai ina? To Alhaji Umaru, Ubangiji subhanahu wata'ala ya yassare maka yadda zaka baiwa Allah ƙarin bayanin yadda ka mallaki wannan gida. Mu ma Allah ya ba mu yadda za mu gaya wa Allah yadda muka mallaki namu gidajen. Kuma kowa ma muna masa fata Allah ya bashi yadda zai baiwa Allah amsar yadda ya mallaki gida. Wato ƴan uwa, muna da sakaci. Wallahi tallahi, duk wanda ya sake ya mallaki gida da haƙƙin wani, daga wannan yatsan ibahama, wannan babban yatsa, zuwa wannan yatsan na alwusta, ka sake ka cuci wani takin ƙasa haka, sai an ɗaura ma nauyin duniya sau 70 a kabarinka. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.